So barkanmu da dawowa. So sai muka ce a last class ɗinmu za mu yi fassara ko ta Hausa. Wani zai ce to ni targeted market ɗina ko audience ɗina Hausa suke ji, so nake na yi da Hausa. To shi kenan, ka kwantar da hankalinka ko ki kwantar da hankalinki. Dan na copy a nan gurin. Copy wannan description ɗin mu fara ta kan shi. Sai ka zo ka buɗe new tab a cikin browser ɗinka. Sai ka yi searching ɗin Google Translator. Translate yauwa, Google Translate. So kaga from English sai ka danna, sai ka zo ga Hausa nan. So idan ka danna, kana danna haka ya maka wannan a ƙasa, ya maka translation a ƙasa. Kaga aka ce "Unlock the power of digital marketing for your traditional business." Kaga suka ce buɗe ƙarfin tallan digital don kasuwancinku na gargajiya. A cikin duniyar da ke saurin rungumar yanayin digital, kasuwancin gargajiya a arewacin Najeriya na iya bunƙasa. Hausar tawa ba ta da kyau kai jama'a, wai Bahaushe bai iya karanta Hausa ba dan Allah dan Annabi. To manta dai da ni. Hanyar haɗa kayan tarihi da dabarun zamani. Wannan ingantaccen ebook, za ka iya cewa littafi, yana jagorantar ku, zai jagorance ku ta hanyar mafita da kaza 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 zuwa dai ƙarshe. So ka ga me nake so in nuna mana a nan? Gashi dai ya fassara mana, kuma kana danna copy yayi copying, za ka je can gurin inda muka sa shi ma ka pasting ɗinsa, kai arranging ɗinsa kamar yadda muka yi arranging na Turanci. So amma ka sani ba wai kawai kwafa za ka yi ka je ka sa ba. Kun ga yadda Hausar tasa take, ana ɗan haka ana ɗan haka. Sai ka dinga bi kana karanta ta, inda ba gyara ka bar shi, inda da gyara ka gyara. Mun gane wannan? To yanzu mu koma cikin karatunmu mu ci gaba. Yanzu sai mu ɗauko chapter 1. Sai mu copying ɗin chapter 1. Sai mu zo dai mu sa a wannan ɗan box ɗin namu ko? Sai mu sauko ƙasa sai mu ce "Write five sub chapters to be discussed in the ebook." Sai mu danna. Bayan chapter mun san akwai sub chapter ko? To sub chapter za mu ɗauko yanda za mu mai da abin ya zama very unique. Kun gane irin step by step very unique. So kun ga a cikin wannan ta ba mu sub chapters guda biyar. So a cikin wannan chapter ɗin na ya take? Preserving heritage, embracing innovation shine chapter na farko. Akwai sub chapter ta ɗaya, the essence of tradition in modern time. So kun ga ya mana bayani explore the significance of preserving your business kaza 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 da sauransu. Chapter 2, sub chapter 2 ya yi identifying core values na tradition. Chapter 3 ya yi building a digital bridge ko. Chapter 4, sub chapter kenan, ya yi cultivating connection of digital age, the power of traditional infused innovation. So kun ga haka shi zai ba mu me, sai mu ɗauke shi sai mu je mu saka shi a wajen da muka saka waccan chapter 1 da sub chapter 2 da sauransu. Kaga idan muka ɗauke shi za mu iya ɗaukan iya title ɗin banda wannan ƙarin bayanin, saboda wani lokacin ba dole sai ka nemi wannan ƙarin bayanin ba. Kun ga a sub chapter chapter 1 sai mu zo mu danna nan sai mu ce muna da sub chapter. To za mu iya goge wannan bayanin tunda ai table of content muke so mu creating. So idan muka goge shi ba ruwanmu da shi. Mun gani wannan sub chapter ne. Za mu sauko, za mu ƙara komawa sai mu kwafo wannan sub chapter ɗin. Za mu iya yin wani abu kawai sai mu sa shi a nan. Sai mu kwafo sub chapter 3 haka. Sai mu ƙara sa shi. Ok 2 muka kwafo ko? Sai mu ce mun yi copying ɗin, ok ga 3 ɗin nan. Muka yi copying ɗin 3 sai mu pasting ɗinsa haka. Mu goge wannan. Sai mu zo kan na 4. Sai mu saka. Sai mu zo kan na 5 na ƙarshe kenan. So wannan yanda kuka ga na haka gaba ɗaya kowace chapter haka za ku yi mata. So sai mu control, sai mu copying ɗinsu gaba ɗaya. Sai mu dawo cikin nan kawai sai mu pasting haka. Idan muka yi pasting za mu gansu gaba ɗaya sun zo. Ga su nan sai mu danna enter saboda wata sabon chapter ne. So mun san cewa waɗannan gaba ɗaya chapter 1 ne, Wannan subchapter, wannan rubutun goge shi zamuyi, ba mu da buƙatar shi a nan gurin saboda muna da buƙatar description. So wannan na chapter 3 ɗin nan, wannan bayanin shi ma ba mu da buƙatar shi, za mu iya goge shi. Na chapter 4 ba mu da buƙatar sa, mu goge shi. Na chapter 5 ba mu da buƙatar sa, mu goge shi. To kun ga yanzu a nan abin da zan nuna mana shine mun haɗa chapter 1 da subchapter ɗinta guda biyar. So wannan chapter 1 ɗin, don mu bambantar da su da sauran, za mu iya clicking, sai mu zo nan gurin, sai mu ce bold ko mu sa mai kala ko wani abu makamancin haka duka. Duk za mu iya fa, dan dai kawai dai abin mu ya bamu yanda muke so, mun gane? So kowace chapter za ka iya mata haka, kai highlighting ɗinta. Wannan fa kun gani fa duk fa a waya muke, ba wanda zai ce gashi na je kwamfuta ne kaza ko wani makamancin haka mai highlighting. So kowace chapter mun san cewa mun ganta da wannan rubutun. Shi text ɗin za mu iya mai da shi fari tunda akan green yake. Ko za mu iya mai da shi fari in muka danna kan A ɗin nan, za ku ga gashi nan ina mai da shi fari. Kai Alhaji, waya duniya ce wallahi. Komai fa da wayanka za ka yi, amma sai mutum ya ce ma wallahi banda ko sisi me faru? Banda ko sisi, kuma gashi fa yana da waya amma kuma wai bai da ko sisi. Duk waɗannan abubuwan duk za ka iya yin su a waya amma wai baka da ko sisi. To kun ga mun yi saving, yanzu mun haɗa table of content ɗinmu na iya chapter 1 da kuma sub chapters ƙwaya biyar. To chapter 2 ma in muka tashi, yanda muka yi a chapter 1 haka za mu yi shi. To shi kenan. In za mu fara rubutunmu sai mu zo mu ce wannan dukansu mu goge su. Ai mun gama da su ko? Mun gama da su. Sai mu clicking, sai mu goge su. Sai mu ce mu dawo kan chapter 1 ɗinmu. Ita ce wannan, ga ta nan, Preserving Heritage, Embracing Innovation, sai mu kwafe ta. Sai mu ce write an introduction for the above chapter ko make the English so simple to understand and also don't forget to make the content engaging, maybe little bit funny. So kana so ka yi abin da zai ɗan samar da engagement da ɗan nishaɗi a ciki in mutum yana karanta littafinka. So then you click go. So when you click go, za ka ga ya ce maka mai introduction kaza, ya ce okay. Ka ga daga inda ya fara. Ka ga introduction har ƙarshe, ka gani. So sai ya ce ma, "Hey there, survey business owner, ever feel like you caught between two worlds? On one hand, you have got the cherished traditions that have been the heart and soul of your local business for generations. On the other hand, you are hearing the digital age knocking on your door, asking you to tweet, post, hashtag your ways to success. It is like trying to balance the plate of pound yam on the unicycle." Okay, but oh yeah, it's so possible. So kaga zai ce mai, "Welcome to the chapter one where we are diving into the exciting dance of preserving heritage, embracing innovation." So kaga me, gashi nan ya bamu introduction, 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 introduction gaba ɗaya. Sai ka tashi, sai ka zo, sai ka kwafo wannan abubuwan gaba ɗaya. Gashi sai ka kwafo. Daga nan za mu fara kwafa. Sannan in ka kwafa da yawa zai haɗe saboda a waya ba a iya kwafa da yawa, sai ya je ya kwafo maka pejin gaba ɗaya. So idan ka kwafa haka sai ka dawo cikin nan ina chapter 1 ɗinmu. In ka danna ta sai ka ce intro. Okay, sai ka cire wannan abin da ka yi, ka dawo da shi none. Sai ka ce okay, shi ma wannan fari ne, sai ka mai da shi baƙi. Saboda ɗazu in kun tuna duk mun saka fari ko, sai ka ce introduction. Haka ne, sai ka sauko ƙasa sai ka paste wannan. So amma kuma za ku ga ya zo as bold. So za ka iya highlighting ɗinsa haka. Iya banda wannan shi muna son shi bold. Iya wannan rubutun za ka yi highlighting ɗin shi zuwa nan sai ka cire bold ɗinka ko.
So sai ka koma cikin can ka kwafo sauran su ma sai ka saka su. So wannan shine yanda za ka haɗa littafin ka step by step har zuwa ƙarshe. Kan na tsaya a nan ka ce mun dan Allah dan Annabi ba ka iya ba. Dan Allah kan na tsaya a nan ka ce mun wai ai wallahi inda na tsaya a nan ka tsaya. A'a, ka ci gaba saboda steps na baka. So idan ka zo chapter 2 ɗin nan, sub chapter ɗin nan, za ka yi selecting ɗin sub chapter ɗinka. Idan ka yi selecting ɗinta zuwa ƙarshe, gashi haka. Ita ma sai ka je the same thing, sai ka ce gashi nan, sai ka ce "Write about the above title and make it simple and funny to engage. Make the writing as if as the reader is talking to the writer face to face." Kun san irin wannan feeling ɗin kana karanta littafi sai ka ji kamar mai rubuta littafin ya san ka magana yake maka. So kaga sai ya fara cewa okay. Ya fara da cewa, "Hey there, fellow time traveler. So you are running a business that's as classic as your grandmother's stories, but you also surrounded by smartphone emojis and memes. It is like trying to bake age old recipe in a futuristic oven. Don't worry, we are here to guide you through this quirky journey of the essential of tradition in modern times. So picture this: you are wearing your traditional attire, but you have got a neon sneakers peeking out. That's what we are talking about. Blending an old school charming with a splash of modern zing. It is like turning your classic movie collection into Netflix binge." So let's break it down. So kaga sai ya fara, ya fara, ya fara, ya fara ya tafi. Ka gane? So kaga me ba wani chunky abubuwa da kake buƙata fa. Ko in ka tashi copy za ka yi shi ma kamar yadda muka kwafi wancan, ka je ka yi pasting a wajen can da muka yi pasting. Shi kuma a ƙarƙashin ina za ka yi pasting ɗin shi? Ka yi pasting ɗin shi a ƙarƙashin subchapter 1. Kun gani? Sai ka zo ka yi arranging ɗin wannan. Shikenan. Shikenan. Ka gama da wannan. An yi breaking ɗin shi down. Sai ka yi saving. A haka, a haka, a haka, a haka nake gaya maka za ka haɗa littafin ka completely. So za mu tsaya a nan. I will see you in next class. Thank you. Bye bye.